Ni ko ina so in tambaye ki, wace ce Inda a gidan nan? Kin zo da babban magana.
Wallahi wanda ya gaba ya yi gaba, na baya sai labari.
Wata mace ce wadda ba ta da mutunci a cikin gidan nan.
Ki ce yau kika duro.
Ga zahiri kana gani?
A cikin gidan nan ni kaɗai ce mai sana'a.
Ka zargi a cikin
Indo ikon Allah.
Ai wallahi kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha.
In dai Indo ce nan gani nan bari.
Kai bari ka ji in gaya maka. Ni fa abin da kake taunawa to ni haɗiye shi nake yi.
Amma wallahi kai ɗan rainin hankali ne.
Ni ne Oga Mato wanda in an fito ake Allah Allah a gan shi.
Shikenan ai an zo wajen.
In ta yi kyau mu baka ɗaki, in babu ɗaki ka koma gida inda ka fito.
Dama irin ku.
Ai duk wanda ya goya kunama ya san cewa wata rana sai ta harbe shi.
Kai da Allah gafara.
Wai mai tsakaninmu da ke?
Ina ɗauka ma wani abun arziki ne?
Fita daga harkar Jummalo.
Na ishe ki riga. Sharrin mace da ke gani ya wuce yadda ake tunani. Kai, ni gidana ba a shiga sai da kuɗi. Waje rot.
A nan shiga ba.
Ba za ka shiga ba.
Ka ce za ka iya.
Ba zan buɗe ba. Allah ya isa.
To, me ya kawo ka nan, me kake so?
Ke nake so.
Jama'a kwarto kwarto.
Ina so ka buɗe kunne ka saurare ni da kyau. Ni Momi yar hau. Ba a min kishiya. Ko a gidan aure ba a min kishiya. Domin duk sanda wata budurwa ta kusanci saurayina da kalmar soyayya, kamar tana kusantar ɗaukan numfashin ta ne.
Yanzu Kabiru, da darajarka da mutuncinka da sana'arka, kai ba zaune gari banza ba ne ba, amma duk faɗin garin nan ka rasa yarinyar da za ka yi soyayya da ita sai wannan ballagazar shashasha sa ka ya mara mutunci.
Allah yau ko ni ko kai, yau ko ka kashe ni ko in kashe ka, da uban wa ƴan kutumar uban wa kake kallo a cikin wayar.
Mami karamar yar hau kenan. Wallahi wallahi mun fi ki hau da hauka. Yanzu za ki san kin taɓo iyayen gidanki a hau.
Na rantse da Allah ba zai yi ba. Na rantse da Allah ba zai yi ba sai na.
Mami Kaddara.
Nafisa, saboda ina ganin mutuncinki ne ya sa ma
mutuniyar banza wadda bata san kanta ba.
nake Sauraron ku.
An ce miki kowa shashasha ne irin ki.
Salma, yau ni kike gaya wa Allah ya isa?
Allah sai ya saka mun wannan sharrin da kamun, dan ba zan taɓa yafe wa wanda ya mun kazafi akan na tsani wani ba.
Kada mu yi jayayya da ke.
Momi, ke ba magana nake miki ba? Kawai yaushe zaki nutsu ne?
Mami ɗan tuba musu
Bani da wani buri a rayuwata banda in mallaka wa zuciyata abin da take so, wato kai kenan.
Tabbas za a mutu, don ina ji a jikina ana shirin kai wa soyayya ta farmaki. Wanda in kashe ka in kashe kaina, in ya so gaba ɗaya iyayen mu su yi asara.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kake mun haka, kake mun haka. Wannan tashi mutuwa Allah tsinan.
Dama yanzu
Waje ce wacce?
Wa kuma?
Wacce?
Wacce?
Kimani wai wace irin wawiya ce? Wani irin rashin hankali ne?
Ka daina bani haƙuri, don wallahi sai na ga uban da ya tsaya mata a garin nan.
Ai ko ganin uban da ya tsaya min da ƙarfin.
Ke ke ke. Yanzu Fatima duk garin nan ki ko da zaki shiga cikin sabgata sai wannan yar hau din mami.
Kabir, ka san laifin da ka mun ba abin da zan iya yafewa ba ne da wuri. Sai ya sa ma ban zo lafiya lau ba, na bari na cako. Masoyi kai ne haka? Ko jifar min kai aka yi?
Eh, ni ina da aure. Mata na huɗu.
Kaga, idan za ka dawo cikin hankalinka ka dawo cikin hankalinka, ni kake gaya wa haka? Mami ce fa.
Ba siga. Ba siga.
Ba siga!
Mami Kaddara, Mami Kaddara, Mami Kaddara.
Allah sarki soyayya, Allah sarki soyayya, zancen soyayya na baki nake ta faɗa, na kama da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so, zance zance zancen so so. Zancen so kenan, inda rai da rabo wata ran zaki gane na san ki, sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki, gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa, gashi ido ya hango wata ƴa mace mai babbar nasaba. Ni ɗan garuwa ne, babbar sana'a ta kenan. Ita 'yar gidan da akwai ce, taken gidansu kenan. Yaya za a yi ta gane ni, ni ɗan yaron nan? Gashi inda nake shawagi, ai tafi ƙarfin nan. Gashi ban da kuɗi, rayuwa ta yi sauyin nan. Haka Allah yake son abinsa, zana rayu cikin ƙauna.
Haba gimbiyata, haba gimbiyata, bai kamata a ringa jin kanmu da ke ba gimbiya. Haba.
Ai ni baka da abin da zaka gaya min. Dama abin da kake aikatawa kenan? To yau Allah ya tona ma asiri.
Kike aikatawa gimbiyata, ki daina yadda da jita jita. Haba sa'a, haba sa'a, me nake aikatawa? In kina daka ta jita jita fa sa'a fa sai ta kai mu fa a kai ki a baro ki fa.
Ai ni baka ɗauke ni a matsayin matarka ba. Saboda kwata-kwata baka bani kulawa a matsayinka ta miji, ni kuma ta mata. Kaga kawai ka tashi ka bani guri.
Haba sa'a, wacce kulawa ya dace wacce bana baki? Ai kwa ke nake ba kulawa sa'a. Me kika ce nayi a rayuwa ban yi ba? Me kike so?
Yanzu ko me na ce ka yi za ka yi?
Haba sa'a, ko me kuwa haba.
To abin da nake so, kullum za ka dinga ebo ruwa kana cika min duk kayayyakin da ke cikin gidan nan so uku a rana.
Ko ba za ka iya ba?
Ai ban taɓa tunanin inna za ta baka ka zo ba.
Dan wa kin san za ta bari tunda kin san ba daɗewa zan ba. Ai sai dai da hali.
Ai wannan haka yake. Kai ma ka ce wani abu. Amma fa na yi mamaki sosai.
To me abun mamaki kuma?
Ai yanda inna ba ta son ka yi nisa da ita shine abun mamaki.
Sai ki ce jinjiri kuma ke ma kya yi dariya ai.
Ka san wasu lokutan idan na tuna inna sai in ji ina son in koma inda take.
A yanzu na gano ki, ni kenan ba kya tunani na a zuciyarki.
Me yasa za ka yi wannan tunanin haka? Ai tunanin yara ne.
Haka ma za ki ce? Shi kenan.
Ah, ƙawata, da kike?
Lafiya ƙalau.
Ya garin?
Lafiya ƙalau. Ashe kuna nan?
Muna nan fa, muna son ta da ɗan uwana.
Gaskiya ne, ai kin san an ce naka sai naka.
Zancen Zancen so, zancen so, zancen so. Zancen so mai kunshe da dalilai aru aru ba za su kirgu ba. Zancen so mara hankali na ta kulli ya furta na sama je gaba.
Dama Hausawa sun yi gaskiya. An ce duk inda ka ga wata za ka ga Zara a kusa da.
Gaskiya malam, mu ba mu gane wannan Hausan naka ba.
To, amma dai na san dukkaninku Hausawa ne, ya kamata a ce kun
Ni dai ka fahimtar da mu don ni ba Bahaushiya ba ne, shine dai Bahaushe.
Wato kuna nufin kun haɗe min kai kenan.
Dama kanmu a haɗe yake, baka da masaniyar haka?
Oh, wato dai kuna so ku haɗe min kai kenan.
Mai tafiya ta hankali zai yi guziri.
Abokina ya dai?
Ah, kar ka damu, ina ɗan wani tunani ne.
Allah ya sa dai ba ƙawata bace ba ta sa ka a wani yanayi. Ka san mu mata fa sai a hankali.
A'a, ba komai, kar ku damu, kawai dai ku gama mu tafi.
Kai abokina, kana da abin cewa ba, amma na ka yi shiru.
Ba ni da abin da zan ce, kai dai kawai ku gama magana sai mu tafi.
Ai ni tuntuni mun gama, dama rakota ne ƙofar gida zan tafi.
To kawai mu je, Suwaiba, mu dai mun tafi, sai wani jikon.
Yanzu na gode.
Sai an jima.
Sai an jima.
Mu je kawai.
Ya so ni ko da gari in ya ƙaura, ba ni gudu ba ja da baya kan zancen so na fi ta tsara. Ni kuma tsakuban guri duka sai kun jira, jarmai ne na zo guri ban jin ko.
Assalamu alaikum, sannin ki malama.
Yawwa, sannu.
Dan Allah ina so in ɗan tambaye ki ne.
Tambaya to Allah ya sa na sani.
Wata ce na biyo nan wurin, to kuma na ga kuna kama da ita gaskiya. Sak, har kayan jikinki da kika sa da nata duk kala ɗaya ne, ba bambanci. To kuma na ga ta ɓace min.
Okay. To yanzu dai faɗa mu me yake tafa da kai saboda ina kan hanya sauri nake aike na akai.
Kin san gidan kowa ne. Kowa yana iya ya shiga ba tare da izini ba. Ke ma yanzu haka kina ciki.
Ban gane inda ka dosa ba.
Za ki gane in dai ni ne.
To na nema a sanar da ni, amma fa kana da abin mamaki.
Haka mutane ke faɗa cewa ni ina da abin mamaki, amma har yanzu ni na kasa gane haka.
To yanzu dai ina jin ka. Saboda ina sauri ne ka gani akan hanya nake.
Yawwa, alhamdulillah an zo gurin. Dan Allah zan iya sanin sunanki in ba damuwa?
Sunana ba matsala ba ne idan zaka jure.
Kar ki damu, haba malama. Sai dai ki sanar da ni kawai.
Sunana Asiya.
Wow, nice name. Suna mai daɗi.
Na gode.
Gaskiya ina godiya.
Wallahi ɗayar akwai matsala.
Matsala wace iri kuma?
Babba ma kuwa. Ka gane wani kare na gani yana shinshina abin da nake ƙauna, kuma ni ka san fa ni a harka ta ba na son harka da kare fa.
Awa, kwantar da hankalinka mana. Kawai ka bani na je na ɗaura bakin buhu.
A'a, a'a Ɗahiru. Ka gane kai na ga sanyin ka yayi yawa, ni kuma ni na fi son ni duk abin da zan yi ina son zafi zafi ne. Gwanda in kaddamar masa in fara shimfiɗe shi in gani kawai sai in zan abin da
Matsala ta da kai garaje. Matsala ta da kai garaje, tunda na ce ka bani na ɗaura bakin buhu, ni na san kan harka. Na san yanda za a yi abubuwan nan haka haka.
Kai kuma matsala ta da kai ko da yaushe sanyi sanyi sanyi. Kai da rayuwar nan bankara ban ta sanyi, wallahi Allah bakka za a baya. Kawai ka aikata shi ne kawai.
Kaga idan baka san abin da zan ma sai in ƙyale ka, dama kai baka gaji mutunci.
Naji
Duk wani abin da za a ma na kirki baka so.
Da Allah ɗaya da dakata. Yanzu kai ma fa za mu raba gari da ni da kai fa. Ya za a yi kurin ka zo kai ni ina ganin kai fa dan ma ka kai ne fa nake gaya ma sirri na, amma da ba dan haka ba kawai kaga in ba za ka ga shawarar da zan sassaba shi ba kawai ka zuba kai ba.
Yanzu kai ba za a faɗa ma gaskiya ka ɗauka
Ba na so. Kawai ka zuba, ba na so.
Ba ka so.
Eh, ba na so.
Ba ka so.
Ba na so. Ka zuba kawai.
A yi magani tusa na wurin.
Ba na so. Ni zan yi zan ɗau abuna mataki na da kaina.
Sai an jima.
Ka ji ɗan raina hankali shi wan kai. Allah kuran dan magayan nan da ina ƙaunarsa ne, amma da tuni shi ma na sama shi, na rantsi da Allah akan wannan yar haba, akan wannan yar.
Assalamu alaikum Malam Audu, lafiya muka ga kayi tagumi haka?
Ku zan fara tambaya lafiya da na ga kun faɗo min kai tsaye haka, amma abin da yake damuna ku anya za ku iya min maganin sa, ai sai kun zo gurin za ku san abin da yake damuna.
Kawai ka faɗi abin da yake damun ka, ka daina zafin mu ne, ka faɗa mana kawai za mu ma maganin kuma me, ka faɗa mana kawai.
To dama matsala ta ni ta gida ce, mata ta ce take uzura min, take rikita min lissafi gaba ɗaya.
Abokina, ba shi shawara.
Wannan matsalar ta kafa babba ce fa. To amma ka san me zai faru? Zan baka wata shawara guda ɗaya.
To.
In har ka ɗauke ta, to za ta yi maka amfani.
Za ta mai amfani mana, kai dai ka gaya masa.
Ka shiga zuciyata ne ka ce idan ya faɗa ka ce za ta yi mun amfani.
Ba shiga ba, kai dai ka faɗa mai kawai za ta mai amfani.
Mene ce, wace ce?
Yawwa ɗan gari. Ba dai matarka ce take uzura ma ba?
Ita ce.
Abin da nake so guda ɗaya ne. Dan ta ga ita kaɗai ce take ma wannan iskancin. Kawai in kana da hali ka ƙara mata kishiya su zama su biyu. Kana yin haka ka yi maganinta.
In ƙara mata kishiya?
Eh wallahi.
Ku shige ku ba, da Allah ku tafi ku ba ni guri gida da Allah ku tafi. Da Allah ku tafi ku ba ni guri.
Daga taimako?
Da Allah ku tafi ku ƙara gida da ban za ku ƙara lafta min masifa. Kashe mun ta gidan ma ku kashe ta. Ai na akwai ma jawuka wallahi.
Wai Ismail, kwana biyu gaba ɗaya lafiya bana ganin ka. Shine na ce bara na yau tattaki na zo na same ka, me yake faruwa ne?
Allah sarki, tambayar da nake so ne maka sai gashi ta kake mu. Lafiya lau wallahi. Kawai dai kwana biyu gaba ɗaya ka san yanayin.
Gaskiya ne.
Wai kai, gajiya na haɗu da wasu mutane. To sai suka tare ni a hanya, wai na yi kuɗi ne, na yi menene, na manta da abokaina tun na yarinta, wani magana soki burutsu dai na kasa gane me suke nufi. Suna nuna wucewa da kamar irin sun sani tun a baya ɗin nan ne. To gaba ɗaya dai abin nasu ne.
To kai ba wanda ka sani a cikin su?
Wallahi ko ɗaya a cikin su ba wanda na sani. Ban ma taɓa ganin masu kama da irin su ba sai a jiya.
To gaskiya ina tunanin akwai abin da suke nema a wajen ka gaskiya.
Na fara fahimta haka tun a lokacin. Saboda wani zance da ɗaya ya zo daga cikin su yana faɗa mini. Wai wannan yarinya Zik.
Okay.
Ko da ta gayyace ni gidansu kada in sake in je, saboda wai akwai wani karnuka da suke zuwa a gidan, idan ka sake ka shiga za su cije ka, za su ɓata ma jiki. Maganganu dai kawai soki burutsu kamar da in gaya maka. Sai na kasa ganewa, sai nake tambayar su, shin kun san ta ne dama kuma me alaƙa ku da ita? Sannan ni din kun san ina da wata alaƙa da ita ne kuma kwanciyar haka? Sai ɗan yayi dariya yake gaya mun, a'a ai yana shawara ne yake bani saboda ya ga yanayin kamar yadda nake mu'amala ta, kamar ina ƙoƙarin shigewa yarinyar. Ƙarshe ma sai nake tambayar sa, to kai da kake faɗa haka wa ta taɓa wa irin wannan? Ɗayan sai yake cewa shi ta gayyace shi gidan ya je kuma hakan ta faru da shi. Ban ma san lokacin da dariya ta ƙwace ba na kai wasu.
Kana ji ko? Irin mutanen
Na kama dariya ba. To abin ai ya zama hauka.
Kana ji ko? Irin mutanen nan magana ta gaskiya ka daina amince musu. Saboda yanayin rayuwar nan da ake fama ba kowa ne ake amincewa ba. Kana amincewa mutum zai iya zuwa ya cutar da kai.
Ni ma haka na gani.
Magana ta gaskiya.
Ni ma dai na fahimci hakan wallahi. Shi yasa gaba ɗaya na ɗauke su gaba ɗaya kai wannan ma dai alamar su ɗan shaye-shaye ne, ba su da hankali.
Ko ma 'yan menene kawai ka watsar da su, duk wanda ya zo ma da irin wata magana baka yadda da ita ba kawai ka watsar da shi. Ko ba haka ba ne ba?
Ka san wani abu kuwa?
Ina jin ka.
Wallahi fa a zuciyata ina so in je gidan su. Ba wai don wannan magana, a'a da gaske ina so in je. Amma na rasa wace hanya zan bi.
Ba abin dariya ba ne.
Ismail kenan. Ni kuma a tunanina da gaske ba ka santa. A kan me kana son mace ba za ka doshi a ƙofar gidansu ba? Kalma faɗe ce, tana son ka ba ta son ka, ba fa kanka aka fara ba.
Haka ne, amma ka daina kawo zancen wai ba ta so ni gaskiya in muna zaune da kai. Ba na buƙatar kan ji kana irin wannan magana. In dai na je din na san cewa za ta karɓa. Ina da confidence akan haka. Dan haka dan Allah ka daina kawo cewa ba ta so. Zuwan ne shine nake ka bani shawarar wani hanya zan bi in ga na je gida. Shine abin da nake so.
Malam Ismail, yanzu abin da za a yi, ka ban mun komai a hannuna. Ta yadda za a yi ka je ka gidansu kuma ka ganta, komai ka ƙyale min shi.
Zancen soke da
To, hakan ma yayi. Mu je kawai, ni yunwa nake ji.
A to, ni ma dai abin da nake ji.
Zancen so.
Ya gida?
Lafiya ƙalau Yasir, ya aiki?
Wallahi lafiya lau, ya mama?
Lafiyan ta ƙalau.
Dama na zo ne akan maganar da muka yi da ke. Ya ko kuka yi da mama?
Yasir, gaskiya ni na kasa zuwa in je in samu mama in sanar mata da wannan magana. Don ko da na faɗa mama wallahi ba za ta yadda da ni ba. Wani fiska ne zan kalli mama in ce mata wai da ni da kai ba soyayya muke yi ba? Ba za ta taɓa yadda ba. Amma ina da shawara.
Wace shawara kenan?
Kawai shawaran da na yanke, ka shiga ka je ka samu mama kai da ita sai ka mata bayani. Ba mamaki kai ta yadda da kai. Amma yanzu haka idan ni ne na je na same ta wallahi ba za ta taɓa yadda da ni ba.
To ke da kike cikin gidan baki iya samun mama kin faɗa mata abin da yake faruwa ba, sai ni ki ce in zo mu shiga in shiga in faɗa mata. Da wani ido zan kalli mama in mata wannan bayani? Ke ma kin san ba zan iya ba. Ai na yi tunanin da na faɗa miki abin da zaki faɗa mata kin daɗe da sanar da ita abin da yake faruwa.
Kai kana nufin da wani ido ni ma zan je in kalli mama in ce mata ba soyayya muke ba kuma ta yadda da ni? Ai ba zai yiwu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi cikin gari birni karkara. Zancen so.
Gaskiya ba ku da hankali. Da alama wasa kuke da rayukanku, ba ku san ma me kuke yi ba.
Ki dalla malama dakata. Na tabbatar cewa ke yarinya ce baki san me ke faruwa ba. Ko yayan naki da kike tutiya da shi har inda muke yake zuwa ya ba mu haƙuri. Ko mun gaya miki tsaron yayan naki muke ji ne?
A haba! Me yasa da baku faɗa gaban sa ba sai a yanzu za ku faɗa gabana?
Kawai kin gane? Kawai ranar ne kawai ina cikin nishaɗi, bana yanayin tashin hankali. Eh, zazzaɓi nake ko ba ka ba abokina?
Wannan gaskiya ne. Kin ga ki kwantar da hankalinki. Alkhairi ne ya kawo mu wajenki. San ki muke.
Ni ko a rayuwata ta duniya in rasa wa zan so shi shashashu ƙazamai irin ku.
Ka ji fa jeze. Ke muke zaki kalla ki ce mu ne kazamai, muke kira da kazamai?
An faɗa ɗin ba ƙazaman ba ne ku.
Wai ke a gidanku ba a koya miki yadda ake girmama manya ba ne?
Ba koya ba, ka san shi yaro da rarrafe ake haifarsa.
Wai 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 abokina na ne ka kawo mu nan ne? A'a kai.
Ka kwantar da hankalinka. A gaya ma wani babban kamu mu.
Allah kai baka da wasa. Ga waɗannan yawan hana ruwa gudun. Ku kuma me ya kawo ku nan?
Me ya kawo mu kuma?
Tambaye su dai duk inda muka yi suna bin mu.
Wallahi aka ce wasu mayun mu waɗannan ko
Kaga farin jini ne kawai.
Wallahi kai.
Farin jini ne.
Ko me ya kawo ku ƙofar gidanmu?
Kaga hada suka za a cin danko abokina.
Ku gaggauta barin ƙofar gidan nan tun kafin in sa a yi maganin ku.
Ko ku me kuke nema a gurinmu ne? Duk inda muka yi sai mun gan ku.
Allah zo mu tafi wannan.
Kai da ma baka san kowa a gidan nan baka sa mu.
Kin ga ƙyale su ki zo mu wuce.
Ina so ka buɗe kunne ka saurare ni da kyau. Ni Momi yar hau. Ba a min kishiya. Ko a gidan aure ba a min kishiya. Domin duk sanda wata budurwa ta kusanci saurayina da kalmar soyayya, kamar tana kusantar ɗaukan numfashin ta ne.
Yanzu Kabiru, da darajarka da mutuncinka da sana'arka, kai ba zaune gari banza ba ne ba, amma duk faɗin garin nan ka rasa yarinyar da za ka yi soyayya da ita sai wannan ballagazar shashasha sa ya mara mutunci.
Allah, yau ko ni ko kai, yau ko ka kashe ni ko in kashe ka, duk uban wa ƴan kutumar uban wa kake kallo a cikin wayar.
Mami ƙaramar yar hau kenan. Wallahi wallahi mun fi ki hau da hauka. Yanzu za ki san kin taɓo iyayen gidanki a hau.
Na rantse da Allah ba zai yi ba. Na rantse da Allah ba zai ba sai na.
Mami Kaddara.
Nafisa, saboda ina ganin mutuncin ki ne ya sa ma
mutuniyar banza wadda bata san kanta ba.
nake Sauraron ku.
An ce miki kowa shashasha ne irin ki.
Salma, yau ni kike gaya wa Allah ya isa?
Allah sai ya saka mun wannan sharrin da kamun, dan ba zan taɓa yafe wa wanda ya mun ƙazafi akan na tsani wani ba.
Kada mu yi jayayya da ke.
Momi, ke ba magana nake miki ba? Kawai yaushe zaki nutsu ne?
Mami, ɗan tuba musu
Bani da wani buri a rayuwata banda in mallaka wa zuciyata abinda take so, wato kai kenan.
Tabbas za a mutu, don ina ji a jikina ana shirin kai wa soyayya ta farmaki. Wanda in kashe ka in kashe kaina, in ya so gaba ɗaya iyayen mu su yi asara.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kake mun haka, kake mun haka. Wannan tahi mutuwa Allah tsinan.
Dama yanzu
Wace ce wacce?
Wa kuma?
Wacce?
Wacce?
Kimani wai wace irin wahayiya ce? Wani irin rashin hankali ne?
Ka daina bani haƙuri, don wallahi sai na ga uban da ya tsaya mata a garin nan.
Ai ko ganin uban da ya tsaya min ya fi ƙarfin.
Ke ke ke. Yanzu Fatima, duk garin nan ki ko da zaki shiga cikin sabgarta sai wannan yar hau din mami.
Kabir, ka san laifin da ka mun ba abin da zan iya yafewa ba ne da wuri. Sai ya sa ma ban zo layiya lau ba, na bari na cako. Masoyi, kai ne haka? Ko jifar min kai aka yi?
Eh, ni ina da aure. Mata na huɗu.
Kaga, idan za ka dawo cikin hankalinka, ka dawo cikin hankalinka, ni kake gaya wa haka? Mami ce fa.
Ba siga. Ba siga.
Ba siga!
Mami Kaddara, Mami Kaddara, Mami Kaddara.
Allah sarki soyayya, Allah sarki soyayya, zancen soyayya na baki nake ta faɗa, na kama da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so, zance zance zancen so so. Zancen so kenan, inda rai da rabo, wata ran zaki gane na san ki, sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki, gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa, gashi ido ya hango.
Wata 'ya mace mai babbar nasaba.